Haram ɗinka ba. Wanda ka zauna daga nan ka ta salatin ba. Yanzu jiya ba irin yau bace. Amincin hanyoyin ba ƙasar nan ba, duniya ma ta zama shikenan. Ba ga yan uwa ba sun tafi Kaula shekara guda kenan, yan unguwanmu ne. Mota guda da yan uwa da waye ma'addata masu karatu, amma yanzu ba a san inda suke ba har yanzu. To nan fa da Kaula kenan, ya kuma Madina. Allah mun ka karan nisa ka yanke mana wannan nisan da ke tsakanin garinmu da wannan babban gari. Allah ka datse ka yanke. Allah ka sa tsakaninmu da annabi bai wuce taku ba, albarkacin manzo Allah. Wannan addu'a da malai, Allah ya zartar mana da ita. Allah ya sa mana cikin masu zuwa da yawa da yawa cikin falala. Kuma kaga dinga tunanin kuɗi ne, akwai masu kuɗin da yawa ba za su ba. So da sai mutum ya buga ya ga nawa ce dalar a naira, kai wannan an juya ta wata ɗaya ta zama kaza, ga sunan ana gani ba zai iya zuwa ba. Kai kuma nema kake ko kaka a samu damar a tafi. To Allah ya ba mu dama a dama da mu a cikin halar dan albarkacin shugaban halitta. Eh, irin haka kamar da malai faɗa, da an zo haka kawai sai a ce a kwasa kawai, ina masu sunan manyan nan, sai a duba, sai a ce to a kwaso kamar mutum 500 zalla masu sunan mai gida. Ya kafin mu a sama, ya muka gan mu a sama, a afa da su da su da su. Eh, da ana nan nan kuma ai dama kusan yan da'irar ahli su ba, ai dole ka san ai ana automatical qualifying, ai sai tafiya insha Allah. Dukkan Allah ya mana haka, wa zalika ala Allah bi aziz. Ba yin kuɗin ba ne, shi da kansa ya faɗa. Na taɓa yin wata kasida nake cewa ba money, ya ce ba haka ba ne, ba kuɗi ba ne. In halar ta yi kira ba jira, ko ba ciki ta tashi sama a ɗaukaka. Eh, alayhi salatu wasalam. Allah ya lamunce. Dama kai kira na annabi, dama kai kiran mu annabi, dama kai kiran mu
Ina ma ina ina ma ina ina ma ina ma
koma Madina
ina ma ina ma
fansar karaina a taimake mu mu ma.
Ina ma ina ma ina ma ma'aiki ya kira mu.
Ya sayyidul wujudi
Ina ma ina ma
ya alamun shuhudi
ina ma ina ma
ya mai luwa ilhamdi alfarma alfarma.
Ina ma ina ma ina ma ma'aiki ya kira
Annabi ga wadda da wanka ya annabi ga wadda da wanka
ina ma ina ma ina ma
kirawo mu garinka
ina ma ina ma
ka cika mu da sirrinka koyayye mai girma.
Ina ma ina ma ina ma ma'aiki ya kira mu.
Dama rasulina
Ina ma ina ma
zai ce muta sirina ka zo zo karɓi kyautuka na da ɗai maka alfarma.
ina ma ina Ina ma ina ma ina ma ma'aiki ya kira mu.
Baya raina kiran mai kira, baya raina kiran mai kira. In halarar ta ce a to ba wata wahala. Eh, ma inda a ahadin bi ayi makanihi illa wa kunta mujibahu wa alima, in ji Maulana ya da annabi a littafin sa sha kalilan. Wani dan adam bai taba ko ma wace halitta ce bata taba neman taimakon shugaba ba a duk inda yake a duniya, shi mutumin face ka ci shi kuma ka san waye a ina yake, sai ka kai masa ɗauki. Ya Rasulullahi, ishtadda hadha al-amr, wannan al'amari ya tsananta. Ma li hilatu, shi ce tuban da wata dabara shine mu ake koya illa tawassulu, sai dai in ce ai mana dan kai wa du'a, in yi addu'a sami ba kuma sai yi shiru, ba zan kuma cewa komai ba, na san an gama. Allah ya tabbatar mana da haka baki da yan uwa. Na'am.
A'udhu bi rabbil arshi
Ina neman tsari wajen ubangijin al'arshi wanda girman sa ya kai ya ɗaukaka daga yin riƙo da addinin da igiyarsa ta yanke.
min imsaki dinin A'udhu bi rabbin nas.
Shi ne wannan zamanin da muke ciki. In ka riƙe addinin da gaske, to kai ne makaryaci. A da wanda ya je wajen wane ya karatu, ya je wajen wane ya karatu, ya je wajen wane ya karatu, shine babban mutum. Amma yanzu wanda ya zagi wane, ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, shi ake nunawa. Ka auna kuma sosai ka gani, wanda duk ya isa yanzu taɓa shi ake, wanda duk ya isa yanzu sai dai kudura. Amma a da masu girma, to ai dama annabi ya faɗa wa Salman shi ya kama na adai zatul bahja waɗannan hadisan.
Ka yi gaskiya a ce ƙarya ne, wani ya ƙarya kuma a gasgata, a gasgata maƙaryaci kuma a ƙaryata mai gaskiya. Haka annabi ya ce za a yi. Mata za su dinga hawa motoci da kawunansu. Har ma Salman yana sabura, awa ya kunu zalika ya rasu, yanzu za a yi haka? Yace ƙwarai za a yi. Sai annabi ya sake ƙaro masa wani abu. Haka annabi. To duka mun zo zamanin yan ƙarshen zamanin duk muna gani, amma maganin abin alaikum bi sunnati, kawai mu tsaya wajen manzon Allah, shikenan kawai. An tsaya wajen ma'aiki ya ishe mu komai. Ba wani abu da aka rasa ba an samu annabi. Ka daina hangen ba ana da babullahi an kare. Haba malam, mu da aka ba mu abin da ba a siya da kuɗi. Wa kulli muluki al-ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. Ka gaya masarakunan duniya idaniyarsu ta yi bacci, ga mulkin da ba a siya da kuɗi. Shi yasa Maulana da ya je Makka ya tsaya a makamin Ibrahim, ya dafa makamin Ibrahim din inda ba a alfahari ta kai ma sai da inda annabi kai, yace malakana wa azzazana wa a'azim bi mulkina fa laysa li hayyin ghayruna sama baqiru. Kai, mun fa samu mulki, mu sarakunan sarakuna ne, mun samu mulki, mun buwaya. Mamakin girman mulkin mu, duk duniya ba wanda ya isa ya alfahari in ba mu ba yau. Ba wanda ya isa alfahari in ba mu ba. Mu muke da Rasulullahi. Kaka manta ba Annabi Sulaimanu cewa yi ulim naman diga ɗaya zancen tsuntsu aka sanar da shi dinga shela. Mu kuma yau annabi aka ba mu, annabin da shi kansa da shi ya kamun kafa yana nan al-mahbubul azam. In kana son ka ga wani tawassali ne a zoben Annabi Sulaimanu, ina masu zobe a yi tasarrufi a samu abin da ake so. To sirrin zoben Annabi Sulaimanu mai gida ne, sunan shugaba ne da shi yake tasarrufi. Shi ne wannan ifritin ya ɗauka a cikin ƙudurar Allah sai da ya kwana 40 wannan matsala ta faru. Amma sirrin tasarrufinsa annabi ne. In ko baka gane ba yanzu ka riƙe annabi ka ga za ka kai ko ba za ka kai ba. Ka jarraba ko da wasa ko ba dan Allah ba, so annabi. Ai haka ba bai faɗa, kuma haka kakansa ya faɗa. Wanda ya nemi ilimi ba dan Allah ba, ba zai mutu ba sai ya zama yana neman ilimin ya zamo dan Allah. Shi sa shi ce to so annabi ko ba dan Allah ba. In tafiya ta yi tafiya za ka gane annabin na Allah ne, bawan Allah ne, masoyin Allah ne, dan aiken ba shi abin ya koma wajen Allah. Inda za ka gane an so shi ba dan Allah ba ma an tsira. Wancan bawan Allah makoci kuma na kusa, abin alajabi, Abu Lahabin. Abu Lahabin kai ba ka san ba dan Allah ya so shi ba. Bishara aka yi masa matar ɗan uwanka ta haihu, ta haihu. Jin daɗi suwai bata ce ko Asalmiya ya ce ya ‘yanta ta don murnar ɗan uwansa ya samu ɗa, ɗan uwansa da ya rasu ya samu ɗa, wannan ne ya jawo ya wannan murnar. Amma duk litinin ɗin duniya ba a yi masa azaba, kuma ba a ranar ya koma ƙiyayyar. Dan yana gurin aka sake zuwa aka ce kai an haifi wanda zai karya Lata da Uzza a gidan ku, ya hau sai murna ta koma ciki. Amma sai Allah ya yi masa kara, Allah ya yi kara, ba dai ka yi murna da masoyina ba, to ni ma duk irin ranar in ta zo na yanta ka. Yana wutar amma duk bala'in dan wuta baya samu. Malam ka jarraba riƙe annabi ko da wasa ne, ka daina hangen ba tsaya wajen babu lai, ka shiga daka kai ta salati ga manzon Allah. In ka ja ya ƙaharin, ka ja ya ganiyin, ka ja muguni, kana muguni guni kana kumewa, wahabu wahabu, tsaya wajen Rasulullahi. Shi yasa mu ƴan wudari ƴan gata ne a gata. Ga Kanzul Arifi da nan ya mana. In ka san sirrin Kanzul Arifi da ka daina neman lakani wallahi. A nan ya faɗa ga sunan duk waɗannan shehunan namu suna gurin. Yace wannan littafin da ne muku wato salati 12 ne. Duk wata awa da take cikin awoyi a awa 12 ta dare da rana na yi tasarrufinta, na sa muku ita a ciki. Duk wata sa'a wai sai ka duba sa'a kaza ka roƙi abu kaza, to ko a wace roƙi za a baka. Haba aman ga abu a gonar yaro, gona ba kan matar sarki. Ka jarraba ka gani. Mun san iri-irin wanda suka yi aure da Kanzul Arifina. Za su yi auren mama, wasu ma mata ne ana ba su da sana'a, ba su da kaza. Da wallahi yan uwa na gani a mata wacce sayyidina Rasulullahi ta gani sallallahu alaihi wasallam da shehu mai wudadu.
Annabi mai wudan yana cewa Kanzul Arifina in an yi dan buƙata kaza yana maganinta. Annabi yana cewa haka ne. Yana faɗa ana haka ne. Na ce to yanda kika gani a bacci, mu a sarari a nan dama an tabbatar mana da wannan, ba mu ma taɓa kokonto ba. Ka jarraba ka ji nutsuwa a ranka, sai ka ja kai ta kwana baka kai ba, amma 12n kan kan ka haɗa wata 12n an karar da kai. In ma baka da yawaita yi ba, minti 5 ya ishe ka sauka ɗaya. To ka jarraba ka ɗanyi ka kaɗai ta kai kaɗai. In ma lakani ya kai ma aka ce an toshe ma ƙofar, za su buɗe, za su buɗe. In sun rufe su sai a rufe su. Ka jarraba. Allah ya lamunce mana. Ko yau ka koma gida guda ka gani, in Allah ya da gani ko buƙatar in an jima kake so, ka jarraba yanzu. Kai dai kaka nufi cuta. Bai kamata a fake da annaba cuci wani ba, akwai kunya a ce an fake da mai gida kuma an cutar da wani. To ya zaka kalli mai gidan kuma? A mi alkhairi ne. Allah ya bar mu da annabi. Na'am.
أعوذ برب الناس.
Ina neman tsari da mutane.
مالك سري.
Mamallakin sirrinsu.
من السلب.
Daga kwabewa, kar a kwabe mu daga wannan aikin. Ana kwabewa ai, a to sahabbai ma aka yi musu ko wasu da aka yi wafati daga nan suka yi ridama. Ai dama shi mumini a mataki biyu yake, ga nan a cikin shamsiya ko amnun khawfun wa amnun bila rujhani, tsoro da kuma ƙauna. Lallai ni na sama ai dan aljanna ne. Wataran kuma anya wannan kalla aiki na, anya aljannan nan zan same ta kuwa? To dole duk mumini ya tabbato a haka. Shi yasa ka ce sai na Bakar ya ce da za a ce duk duniya yan aljanna ne banda mutum da ya ce sai zata ni ne. Ya ce da zan je in sa kafa ɗaya aljanna ɗaya tana waje, ba zan tabbatar na shiga ba sai na ga ɗayan mata na ciki. Ka san masana Allah abin da ba na wasa ba ne. Na'am.
أو أن الإداءة بعض.
Ko kuma in kwantar da kai ga abokan gaba makiya, a ce ni ga wuya wajen su illa liqahu, sai an haɗu da annabi cikin jannatu adani. Mu je zuwa a hadin widadi ila madadi ahmadi wa asa arudi ladal kirami mahamidi. Ga sha'iran mu nan, shu'ara mu nan, ga sunan sun kowanne kai ka san wani barde ne a nahiyarsa, amma an dunkule wajen mujammau zaman turika ba shauƙi an wani bihi jama'a Allahul mafakhira. Na'am.
نعم. أعوذ برب الخلق.
Ina neman tsari da ubangijin halitta.
والأمر.
Da al'amari kada in ga
بعيني ركن الدين يوم
in ga ginshiƙin addini rana ɗaya ya tsage. Allah kar ya mana haka.
Amin.
Wannan addinin kada Allah ya sa ya faɗi daga hannunmu. Dan idan ƙarshen zamani ya zo, annabi ya ce ya riko ga addinin, in ka riƙe zai zama ga addinin zai zama kamar garshin wuta ko idan ka riƙe ya ƙona ka, in ka saka kuma ya faɗi ya zama toka. Riƙe din, kar a ce wannan saƙon ya yanke daga kanka. Yan ba za su yi ma Allah isa, yan gaba kuma ka ci amanar su, an baka baka bayar kamar yadda aka baka ba. A'a, ko kaka ka isar abin da ba za a iya gaba ɗaya ba, ba za a bari gaba ɗaya ba.
نعم. وأسأل يا قيوم.
Ina roƙon Ubangiji ya wanzancin sarki.
يا حي ربنا.
Ya rayayyen sarki.
بأن تنصر القويم الموسع.
Ubangijinmu, ka taimaki wannan addinin wanda yake ƙarƙarfa kuma ka yalwata shi a duniya.
بجاه رسول الله.
Allah ba dan kowa ba, dan alfarmar manzon Allah.
أحمد مقتفى.
Shine Ahmadu abin bibiya.
أبي القاسم.
Baban Alƙasim.
الماهي الضلال.
Wanda yake shafe bata, wanda nake rakawa inda duk yau sai mu bayan sa, sallallahu alaihi wasallama.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amsa Allah tabbata ga annabi.
صلاة بهذا العبد دهرا تمتع.
Salatin da wannan bawa matuƙar zai zamani zai dinga samun jin daɗi. Yasa nan duk jalalarka, duk jazabarka, ka kula anan shi ya ja mana kunni, kar ka sake wai ƙauna ta ɗebe ka ta manzon Allah. Allah ka ƙwace komai ka ba annabi. Baka ce ka ƙwace din ba ma ya aka yi sai ka Allah ko sai ka yi bambanci. Allah ake shi ya fi ƙarfin gatse, baya fi ƙarfin ai masa wannan ka tobaras. Allah ya ba mu komai. A ga kala in ba kuɗi za a kunna fankokin nan, za a kunna fitilan nan, in ba kuɗi za a sa rumfunan nan, in ba kuɗi wannan garin za a yi masa ado, in ba kuɗi wannan kicin za a yi masa ado, in ba kuɗi wannan kujerun za a yi. Kuma ka ce a ƙwace komai, kai an ƙwace komai ma bala'i ya bala'i, salatin ma zai yi ne? Ai wallahi ba kowa ne yake shiga jalala iya ba. Wani sai ma ya rasa wani lazumin zai duk ga asararin ya zube, ina zai sai dai kurum. Allah ya bamu. Fala masani bi aishi ta kashihu da an motsa kaga an yi aure, yar ƙwaya ɗaya ce kamar fitilar babur Vespa ɗin nan, Da Allah ya kawo lidibi, sai ka taimaka mata. Kullum kana wahal da ita da girki. Ga mataimakiya, hajiya, ga mataimakiya an samu. Kaga ba tsoro, sai ka bata. Malana tuwa tana fita unguwa, ka tafi unguwa, ka zama saurayi, sai dai wajen mai indomi. Ka kula a sami yalwar arziki wasa'a. Alaji shi ma yana daɗa kawo hankali. So to a bar su, in ka ce ɗaya ka tsaya aka maka lawo wataran shi na gaya mana wannan, idan ka ce ɗaya ka tsaya, to su kuma sauran 'ya'ya da suke tasowa ba zai aure su? Kuma kai ka san matan nan sun ninka mu bila adadin, bila adadin. Sadaka annabi ya ce a yi aure a hayayyafa. Wani arzikin ma cewa ya sai an yi auren za a samu. Iltamisu rizqa bin nikahi ko tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mali. Annabi ya ce ku auri mata, suna zuwa da kuɗi. Generally acceptable in payment on your pocket. Alaji.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alƙara lafiya. Halifa ya ce karatun ya yi daidai. Na gode, sako ne da ba aka bani na isar. Eh, saboda yan uwa su tafi garuruwa, shi kenan inda wata bafulatani sai a samu wata bafulatana. Eh, inda wani babarbare a samu wata sai a ciccike baki ɗaya.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Saboda annabi ya mu da yawa ran alkiyama a ce ga masoyansa ana ta yayyaba. In ma ka ce yaye kake jira, yayin bai yaye ba, yaye shi ka wuce gaba. Haba, kana babba kuma ka dinga tsayawa, kuma kana haske, Allah ya haskaka ka, kuma lokaci tafiya yake. Idan baka yi yanzu ba, yaushe za ka yi? Sai ka tsufa. Na'am.
نعم، صلاة بهذا العبد يلفى متبعا.
Shi salatin da alfarmar ta wannan bawa za a same shi abin bi, kuma haka aka samu mabiya da yawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amsa Allah tabbata gare ka.
صلاة تسير العبد دهرا مترعا.
Salatin da dole gara Allah da darajoji, salatin da har abada wannan bawa zai zama matuƙar zamani mai farin ciki.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amsa Allah tabbata ga annabi.
صلاة بها أمسي كريما موسعا.
Salatin da alfarmarsa zan zamo mai karamci, na'am, abin yalwatawa.
موسعا. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amsa Allah tabbata ga annabi.
صلاة بها ألفي فؤادي مقنعا.
Salatin da za a samu zuciya ta wadatu da Allah da manzon Allah kuma.
صلى الله عليه وسلم.
Abinda Allah ya bani ya zama shine nawa ne. Shi na ce mana da arziki na yana nan a bustanul sa'adatul abadiyya. Yace da Allah ya yi arziki na, in jin shi da kansa, akan a cikin tsakuwa yake. Yace zan ta tsotsar wannan tsakuwar, wallahi ba zan tafi wajen wani ba har sai ya karɓi rayuwata. Yace to kuma sai Allah ya mun gamdakatar, ya zama arzikin a hannun annaba aka bayar. Kuma na bar shi tafi wajen wani, in na je me zai bani? Ganitu bihi amman siwahu atubu kafani bihi malan na'imi kathiru.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da Allah tabbata ga annabi.
صلاة مراد حبيبها متضرعا.
Salatin da za a ganna a zamani na matuƙar zamani ina cikuwa ina ƙara son manzon Allah.
الله عليه وسلم. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Eh, mutadarri'a, ina sa tufafi na silke ko tufafi na kariya daga harar Allah. Mu muna roƙo Allah ya tufatar da mu da kariyarsa. Yanzu duk hanyar da wani mai cuta zai cutar da mu, kada Allah ya bashi nasara dan albarkacin fiyayyen halitta.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Allah ya sa tsakaninmu da masu cutar da mu kamar ɓera ne da dala da goron dutse yake so ya matsar da ita. Allah ya gajiyar da shi.
آمين. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da Allah tabbata ga annabi.
بها يرزق الأحباب حسنا ممنعا.
Da alfarmar wannan salatin, kaji ma ko masoya su ma Allah ya arzuta su da kariya mai tsayewa inda duk za a je. Allah ya sa kowa, musamman na nesa nan, Allah har ma na kusan gaba ɗaya, kowa Allah ka amintar da shi dan albarkar annabi.
آمين.
Duk abin da zai tsayar da matsala a hanyar, Allah ya kawar da abin, ya kawar da matsalar, kowa ya koma gida saliman ganiman dan albarkar manzon Allah.
آمين. آمين. صلى الله عليه
Allah kuma ya sa gidan da aka baro kowa ya koma ya tarar da aminci da shaguna baki ɗaya.
آمين.
Wanda kuma ya zo nan a cikin tsoro, Allah ya sa ya koma da aminci albarkacin manzon Allah.
آمين.
Na'am.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga annabi.
بها ندم ممن لذا الفيض شنعا.
Da alfarma wannan salati Allah ya sa nadama ta tabbata ga wanda yake kyamar wannan fairar. Tun kan ya mutu Allah ya ganar da shi gaskiya, ya gane gaskiya gaskiya ce, shi ma ya zuwa tafi da shi.
نعم. آمين.
Haka kuma Allah ya masa.
آمين.
To dukkan Allah ya mana mu ma. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga annabi.
بها سكر الإيمان إن حل مربعا.
Da alfarma wannan salatin idan jikin an sanya shi a makwancinsa, to Allah ya amintar da shi a ciki.
نعم، عليه مع الآل الكرام.
Salatin ya tabbata ga Annabi tare da 'yan gidansa masu girma da sahabbansa.
ومن سلكوا نهج
Da duk mutumin da ya shiga tafarkin amintaccen Allah yana mai biyayya zuwa ga Allah.